Jama'a, bayan mun ji yadda ake aikin haji a nazarce, yanzu za mu ji kuma za mu ga yadda ake aikin haji a aikace. To amma kafin mu ji yadda ake, mu gani kuma yadda ake aikin haji a aikace, za mu fara da nuna yadda ake yin sallah a aikace, ko a jirgin sama, ko a mota, ko kuma akan wani abun hawa, jaki ko raƙumi ko doki, ko da duk wani abun hawa da ake hawa, da kuma yadda mutum baya da lafiya ba zai iya yin sujjada a ƙasa ba, shi ma yadda zai yi sallah, da kuma wadda dabba ta kore shi kamar kura ko zaki, ya je hau bishiya, dabban nan ta ki tafiya, tana ƙarƙashin bishiyar nan har lokacin sallah ya ishe shi, to yadda shi ma zai yi sallah, duk shine wannan kaifiya da za mu nuna. Da farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai ya tabbata a hadisinsa cewa ya yi sallah akan abun hawa. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah akan abun hawa, ya tabbata kenan cewa ya halatta, daidai ne a yi sallah kan abun hawa. Sa'annan kuma ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wani bawan Allah, wani sahabinsa da bai da lafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarar da shi, in ya zo yin sujjada sai ya ɗora goshinsa akan matashin kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fisge wannan matashi, ya yi jifa da shi, ya ce, "Ya kai bawan Allah, idan ba za ka iya sujjada a ƙasa ba, to shikenan, fa'aumi ima'an, sai ka yi nuni, nuni, wato bi ma'ana ka yi nuni da kanka." To daga wannan mun samo hujjan cewa duk wanda ba zai iya kai goshinsa ƙasa ya sujjada ba a lokacin da yake wata sallah daga cikin salloli da shari'ar musulunci ta shar'anta, to yana, misali a ce yana cikin jirgi ne, yana kan kujera, ko kuma a ce yana kan mota ne, ko yana kan jaki ne, ko doki ne, ko wani abun hawa, ko kuma yana bishiya kamar yadda muka faɗa, dabba ta kore shi hau kan bishiya, wadda kuma dabban ta ki tafiya, kuma lokacin sallah ya masa a wannan hali, to dukkan waɗannan mutane in sun tashi yin sallah za su yi nuni ne da kansu a inda suke zaune. Kuma wajen nuni ɗin nan, sujjadansa ya fi ruku'insa yin ƙasa, kamar yadda za mu gani a aikace yadda aka yi sallah a abun hawa. Yanzu kawai abin da zan ce, sai mu ce bismillah, ga yadda ake yin ainihin sallah a abun hawa, yadda ake nuni.
Allahu أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Yanzu sai sallah kawai ya rage. An gane?
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Tarasu. Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. A wannan idan da asar isha'i shine aka yi raka'a biyu. To yanzu wannan sallah da muka yi, mun yi sallar azahar ne raka'a biyu kuma karatu a ɓoye. To idan sallar isha'i ne ake mata kasaru, to wannan karatu a bayyana dame shi ne raka'a biyu mai sallama. Idan kuma ba kasaru muke yi ba, za mu yi sallah a mota ko a jirgi ko akan abun hawa, ba kasaru muke yi ba, to hakan dai za mu yi, amma za mu yi raka'a huɗu. Raka'a huɗu za mu yi, an gane? In ta ɓoyewa ne a ɓoye karatu, in ta bayyanawa ne a bayyana karatu, babu bambanci da yadda muka yi ɗin nan. Wannan haka sallan mutumin da bai da lafiya ba zai iya kai goshinsa ƙasa ba zai yi. Wadda dabba ta kore shi ya hau kan bishiya, dabban kuma ta zauna a gindin bishiyan ta ƙi tafiya, in sallah ya kama shaka zai yi nuni.
Wanda yake cikin jirgin sama haka zai yi nuni, wanda yake kan mota haka zai yi nuni. Don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah akan dabbansa yana nuni kamar yadda muka yi ɗin nan. Hatta a littafin Malikiya an tabbatar ba daidai ne ba mutum yana cikin lafiyansa kalau, yana cikin hayyacinsa, ya jinkirta sallah. Ko da da rashin lafiya aka ce ma ya sallah ko a kwance ko a rigingine ko a gefen dama ko gefen hagu ko nuni, duk yadda ya sauƙaƙa masa, inda yana cikin lafiya sai ya yi sallah. Haka nan ba daidai ba ne mutum yana cikin jirgin sama, ga toilet, ga bayan gida da zai je ya yi tsarki, ya yi alola, lokacin sallah ya yi, ya ƙi, ya ce bari sai ya sauka. Baka da tabbacin cewa da ka sauka. Ta yi jirgin ya hatsari ku mutu gaba ɗaya. In ka mutu baka yi sallah ba, ka je wurin Allah ga ruwan alola, wani uzuri da ka je ma Allah? Kuma lafiyanka kalau, kana cikin hayyacinka. Saboda nan mu yi ƙoƙarin mu tsaye da sallah, sallah din akan lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ga mu'minai tana da lokaci, ba sa bari lokacin ta fita. Ku duba manzon Allah wurin yaƙi, ba a ji a jirkinta sallah ba, a yi ta ko ana sara ko ana kan abun hawa, a yi ta rijalan aw rukbana, haka Allah yake. To don me yanzu mu muna cikin lafiyar mu, muna cikin jirgin sama, ba za mu yi sallah ba? Wannan wani sakamako wata mummunan koyarwa ne da aka samu wadda ta saba ma hadisi, ta ba saba ma littafan fiqh ma gabaki ɗaya. Allah ya dawo da mu kan sunna, Allah ya sa kuma sunna ta gamsar da mu. Kusan wannan shine da ake sallah akan abun hawa. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, bayan mun ga yadda ake yin sallah a jirgin sama ko mota ko kan abun hawa, yanzu kuma za mu ga yadda ake yin ihrami da kuma ɗaura niyya. Ihrami ɗin nan, da farko wadda aka fi so mutum ya yi da shi shine fari, domin akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa mafi kyawun tufafinku su ne farare, har ma umarni da a yi likkafani na matattu da farin tufa. To wannan farin tufa shine ake so, amma in ba a same shi ba, ya halatta a yi da kore ko da ja ko da baki. Wannan ya halatta a yi da shi, amma wadda aka fi so da farare. Amma wannan ga namiji. Ita mace ba dole ba ne sai ta yi riga da farin tufa a ce tana da wani ihrami nata na musamman kamar uniform. A'a, zaninta na gida, hijabinta na gida, ita ma ko baki ko fari ko algashi ko kore, ya halatta ta ihrami da shi, matukan ya zama mai kauri, ya rufe mata suturan jikinta daga sama har ƙasa, matukan bai rufe fuska ba, bai kuma rufe ainihin tafin hannayenta ba. To kamar da kuka yan uwa nan gashi nan suna ta ƙoƙarin ɗaura ihrami da wannan farin kaya, tunda alhamdulillah ya sauƙaƙa sun kuma same shi. To ga wani nan kuna ganin sa da hula. Wannan barin hula ɗin nan sun bar shi ne daidai da su ƙarisa gamawa su cire, domin wanda zai ihrami haramun ne ya sa hula, haramun ne ya sa wando, haramun ne ya sa pant. Duk wani ɗinkakken abu an hana wadda yake ya ɗauki niyan ihrami ko na umra ko na hajji ya saka, matukan namiji ne ba mace ba. Amma mace ya halatta ta sa ɗinkakke ko riga ko fatari, wannan ya halatta mata. Amma namiji haramun ne ya sa ɗinkakken abu ko hula ko wando ko riga. Ana so ya yi tsigidir ya sa waɗannan fararen kaya. Kuma kamar yadda kuga wannan bawan Allah gashi nan ya rufe jikinsa gabaki ɗaya, to haka ake so idan an yi hirami tun daga miƙati mutum ya rufe jikinsa gabaki ɗaya. Ba a son mutum ya fitar da kirjinsa, ba a son mutum ya fito da kafaɗansa, ba a fito mutum ya fito da hannayensa, sai idan lokacin da ya je ɗawafi na ƙudumi. Saboda hakan nan, idan da farko abin da ake fara yi shine wanka. Wanka ɗin ne sunna, wanka ɗin nan sunna ne mai ƙarfi. Ana so alhaji ya yi wanka ko daga gidansa ko a jirgin sama ko dab da miƙati ko ma a miƙati ɗin. In ya yi wanka ya sa, kafin ya sa wani ihrami, in ya yi wanka ana so ya sa turare. Yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya yi wanka sai ya sa turare. To turaren nan ana sa shi ne gabanin a sa ihrami, amma bayan an sa ihrami yana daga cikin abubuwa da suka zama haramun mutum ya saka turare, wato abu mai kanshi. Saboda hakan nan idan an yi wanka ana sa turare, sannan sai a zo a sa wannan kaya din. Alhaji zai shiga da kayansa na gida cikin bayan gida ya tuɓe, sai ya sa a leda bag. Bayan ya sa a leda bag, in yayi wankansa sai ya zo ɗaura wannan ihrami kamar da kuga yan uwa yanzu sun yi. To daga nan kuma sai a fita a je wajen yin niyya, ko a misali a masallaci, in akwai masallaci Ana son akwai sallah bayan ta farilla, kamar ko azhar ko la'asar, daidai lokacin kun kai, to aka yi sallan farilla sai a ɗauki niyya. In kuma babu sallah ta farilla, akwai malaman da suke ganin ya halatta daidai ne a yi nafila raka'a biyu, inda mutum ya yi nafila ɗin nan yana zaune, sai ya ɗauki niyyan hajjinsa ko umra. To akwai abubuwa da suke sunnoni na ihrami. Daga cikin mun faɗi wasu daga ciki, akwai yin algusulu, shine wanka. Ana so mutum ya yi wanka, sunna ne wannan. Sannan akwai atibu, sa turare. Mun faɗi wannan cewa kafin ka ɗaura ihramin ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta faɗa, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa turare lokacin da ya yi wankansa na ihrami. Sa'annan kuma ana son a sa fari, shi ihrami din ya zama fari, shi ma wannan sunna ne. Mun faɗi wannan ainihin maganan fari, amma ya halatta a yi da wani wanda ba fari ba. Sa'an nan kuma kamar da muka faɗa, daga cikin sunna ne ka ɗauki ihramin a lokacin sallah ta farilla, in wannan lokacin sallah ce ta farilla. In babu, akwai malaman da suke ganin lalle ne ya halatta a yi nafila raka'a biyu, sa'an nan daga nan a ɗauka. Sa'an nan daga cikin sunnonin ihrami, bayan an gama ɗaukan niyya, wanda za mu zo mu yi bayanin niyya ɗin nan, to akwai ainihin rafu'u sauti bil talbiya. Mutum zai daga sautin sa yana yin talbiya, amma talbiya ɗin nan ba a fara ta sai lokacin da aka je aka hau akan abun hawa ya kama hanya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara talbiya ba sai da ya daidaita akan abun hawansa. Raƙumi ne, jaki ne, yau in mota ne, sai kun shiga mota kun zauna kun kama hanya, sa'an nan ku yi talbiya. Saboda haka ne wannan suna da cikin sunnoni na ihrami, ainihin yin talbiya. To bayan waɗannan sunnoni sun faru, to sai maganan ainihin wato na ihrami kenan, sai kuma maganan ɗaukan niyya. Ɗaukan niyya ɗinan, kamar yadda muka faɗa, ana yi ne a lokacin da aka yi sallah ta farilla ko sallah ta nafila. To wajen ɗaukan niyya ya dangana da wani irin ainihin aikin haji ne kai niyan yi. Aikin haji ya kasu kashi uku: akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. To idan tamattu'i za ka yi, shine ainihin ka ɗauki ainihin umra kawai a cikin watanni na aikin haji. Bayan ka je ka gama ta, ka sa kayanka na gida, wadda abubuwan da suka haramta maka lokacin ihrami lokacin duk sun halatta, kamar sa turare, kamar yanke farce, kamar aske gashi, kamar saduwa da iyali da sauransu. Wannan duk sun halatta idan ka sauke umuranka. To wannan tamattu'i, dan wannan jin daɗi da mutum yake, shine ake ce masa tamattu'i. To yadda ake ɗaukar niyyarsa shine ainihin mutum ya ce: "Allahumma labbaika umratan", ya Allah, na amsa kiranka, na niyyar yin ainihin umra. Shikenan, daga lokacin mutum ya ɗauki niyya, lokacin kuma ya faɗa a baki, zuciyarsa ta kulla. Idan kuma kira ne dai yi, nau'i na biyu shine mutum ya gwama aikin haji da umra a lokaci guda a miƙati a waɗannan watanni daga Shawwal zuwa Zulqa'ida da kuma 10 ga Zulhajji. To lokacin sai mutum ya ce: "Allahumma labbaika umratan wa hajjan", shine ma'anarsa, ya Allah, na amsa kiranka, na yi niyan yin aikin haji da umra a gwame. To lokacin mutum ya faɗi wannan, ya yi niyya. Idan kuma ifradi zai yi, wato shine aikin haji kawai, to lokacin mutum ya zo sai ya niyya ya ce: "Allahumma labbaika hajjan", ya Allah, na amsa maka, na yi niyan yin aikin haji kawai. To wannan duk ɗaya daga cikin wanda mutum ya ɗauka wannan ya yi, amma wanda ya fi falala, to wanda shine ainihin ake ce masa tamattu'i. Saboda ainihin tamattu'i shine wadda Qur'ani mai girma da ɗaukaka ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, wato shi ainihin tamattu'i. Hakan nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ainihin abin da ya kwadaitar. Idan a Qur'ani ne, akwai inda Allah ke cewa: "Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'atun, tilka asharatun kamila." Wannan aya ta tabbatar da cewa ta ambaci maganar umra, cewa wanda ya tamattu'i da umra a lokacin aikin haji, to wannan zai ba da hadaya gwargwadon abin da ya sauƙaƙa masa. Wanda bai samu dama ba kuma sai ya ainihin azumi guda 3 a Makka, sannan in ya koma garin su kuma ya je guda 7, ya zama azumi 10 kenan, amma ga wannan da bai samu hadaya ba. To muhallin shahid dai a nan cewa abinda Qur'ani ya ambata shine tamattu'i. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci sahabbansa, duk wanda ba su koro hadaya ba, ya ce su warware aikin hajjin su zuwa ga ainihin umra. Saboda haka nan dai su yi tamattu'i. Da haka tamattu'i shi yafi lada a wajen malaman sunna gabaki ɗaya, tare cewa akwai saɓani wasu malamai, amma dai abin da ya tabbata Qur'ani da hadisi, abin da ya fi fala shine tamattu'i, kuma ya fi sauƙi ga wajen yi, don da ka samu ka ji daɗi a lokacin da ka gama ainihin umranka, ka huta zama cikin kangi na ihrami, a ce a aske Ya haramta maka, taɓa farce ya halatta maka, saduwa da iyali ya haramta maka. Duk wannan in umra za ka yi ya halatta maka. Da ka gama umranka kawai ka shiga kayanka na gida bayan ka yi aski. To waɗannan su ne nau'uka na aikin haji guda uku wadda musulunci ya tabbatar cewa duk wanda mutum ya yi daidai ne, amma wanda ya fi zama daidai ya fi lada shine ainihin ake ce masa wato tamattu'i. To daga lokacin da mutum ya ɗauki niyya, in ma kirani ne, in ma tamattu'i ne, in ma ifradi ne, daga nan in ya zo ya shiga mota, ya shiga motarsa, ko ya hau kan raƙuminsa, ko ya hau kan kowace irin dabba ne, sai kama talbiya. Talbiya nan kuma yadda ake yin ta: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan talbiya yadda ake yin ta, in ka je hawa ka yi, in ka je gangara ka yi, wato duk lokacin da aka samu wani canji to lokacin ake yi. Kamar yadda aka faɗa cewa lokacin da aka samu canji duk lokacin ana yin talbiya, hawa ne ko gangara ne. Kamar yadda muka sani a tafiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ba na aikin hajji ba, in ya zo hawa yakan ce Allahu akbar, in ya zo gangara yakan ce subhanallah. A tafiyansa na yau da kullum, har ma sai za ka je daga Makka zuwa Madina zaka ga wajen hawa an rubuta a signboard, an rubuta Allahu akbar, an zo gangara a ce subhanallah. Wannan sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yau da mutane da yawa suka kaurace mata, ko dan jahilci ko dan sakaci. Za ga mutum yana tafiya a mota, ainihin yana tafiya kan hatsari, in ya zo hawa ba zai ce Allahu akbar ba, in ya zo gangara ba zai ce subhanallahi ba. To dai a tafiyoyin manzo Allah da yake ne yau da kullum, in ba aikin haji ba haka yake. Amma a aikin haji daga lokacin da ya ɗauki ainihin niyya daga miƙati, abin da yake talbiya shine kuma wanda muka faɗa a baya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To ya kamata mu sani kafin mai nisa, tare da cin mun dan ambato wani kaɗan daga cikin mun gutsuro, cewa akwai mahazuratul ihrami, wato abubuwan da aka hana mai ihrami ya aikata su bayan ya shiga ihrami. Kamar yadda muka faɗa, akwai lubsul makhit, mutum ya sa abu ɗinkekke ga namiji, wannan ba daidai ba, to lil rijali ba daidai ba ne. Sai ko masu tsibi, mutum ya sa turare bayan ya riga ya shiga ihrami, wannan ba daidai ba ne. Amma kafin ya shiga ihramin yayi wanka, wannan sunna ne ma ya sa turare, amma bayan ya shiga ihrami ba a sa turare. Haka nan tagatiyatul ra'asi, mutum ya rufe kayansa ko da hula ko da mayafi, wannan ba daidai ba ne ba mutum ya shiga ihrami. Haka nan tagatiyatul mar'ati wajaha aw yadayha, haka nan mace ta rufe fuskanta ko ta rufe hannayenta a cikin ihrami lokacin da ta sa ihrami, wannan ba daidai ba ne. Amma lokacin da ta yi daura da daura da maza, to wannan ka za ta ainihin rufe fuskanta kar a gani, tunda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka yi lokacin da suka taso daga Madina za su zo Makka aikin haji, in sun yi daura da daura da maza sai su rufe fuskansu. To wannan ko wajen ihrami mace in ta ga maza za su abin da za ta yi daura da daura su, za ta rufe ainihin fuskanta. Daga cikin abin da mutum ya saka ihrami aka hana masa akwai tagatsiyatul ra'asi, an hana mutum ainihin ya rufe kayansa, kamar da muka faɗa a baya kenan. Sannan kuma akwai taqlimul azfar, wato yanke faratu, an hana mai ihrami yanke faratunsa. Wa izalatu sha'r, haka nan mutum ya aske kayan gashinsa ko na hamata ko na kayi, duk wani gashi da lokacin da mutum yake cikin ihrami an hana a saka. Sannan kuma an hana yin jima'i da muqaddimati, yin jima'i ko kuma ainihin muqaddimati na jima'i, duk wannan an hana. Hakan nan kuma an hana neman aure lokacin da mutum yake cikin ihrami. Sannan ba zai daura aure ba, ba za a daura masa ba, saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa al-muhrim la yankihu wa la yunkahu, wanda yake cikin ihrami ba zai daura aure ba, ba za a bashi aure ba. A taƙaice waɗannan su ne ainihin. Akwai kuma akalar saidi, lokacin da mutum yake cikin ihrami ba zai ci naman farauta da aka farauta da shi ba. Hakanan shi ma kuma ba zai ainihin yi farauta din ba lokacin da yake cikin ihrami. Wannan akwai ayoyin Qur'ani da suka ainihin hana haka, akwai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ainihin mutum lokacin da yake cikin ihrami yi haka, kamar da Allah ke cewa wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, an haramta muku ainihin farauta abubuwan da yake kan tudu a lokacin da kuke menene, kuke cikin ihrami. Da inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, ya kun da kuka imani kar ku kashe abun farauta a lokacin da kuke ihrami. To wannan suna cikin mahazuratul ihrami wadda ainihin aka hana mutum ya aikata. To kamar yadda muka faɗa a baya, daga mutum ya cika waɗannan sharuɗa, ya ɗauki ihrami, ya ɗauki niyya, to sai talbiya. Talbiyan nan kuma ana fara ta ne a lokacin da aka hau kan mota ko kan abun hawa. Mutum zai yi ta yi duk lokacin da aka samu wani canji, labbaik Allahumma labbaik. Kuma wannan talbiya kowa zai yi nasa ne, ba a yadda wani ya amshe, wani ya zama kwando yana amsa mutane suna bin sa ba. Wannan bid'a ne, bai cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Kowa yayi gwargwadon yadda sauƙaƙa maka, wanda ya fi ka nishaɗi yayi, in kai ka gaji ka bari. Mata za su yi talbiya amma ba za su Riƙa ɗauka sautin su kamar yadda mazaje suke ɗauka ba. Amma mazaje kan ana so su ɗaga sautin su a cikin mota ne, a kafa ne, a kan raƙumi ne, duk za su ɗauka sautin su suna yin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Ba da su daina yin wannan talbiya ba sai sun je sun ga ɗakin Ka'aba. To lokacin da suka ga ɗakin Ka'aba, lokacin da su fara ɗawafi, to lokacin maganar talbiya kuma ta riga ta yanke, sai ainihin ɗawafi. To wannan shine ainihin yadda ake ihrami a taƙaice. A bayanin mu na gaba kuma zai zo ne yadda ake bayanin ainihin yadda ake fara menene ɗawafi in an zo Ka'aba. Kafin mu je yadda ake ihrami, ga nan yadda ake yin talbiya.
والنعمة لك والملك.
A yanzu za mu yi bayani ne yadda ake yin ɗawafi da kuma sa'ayi na umra ko na aikin haji. Amma kafin wannan bayani, ya kamata mu sani cewa idan mutum ya zo shiga masallaci, musamman Masjidil Harami, akwai addu'a da ta tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine mutum zai ce: "A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillahi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma iftah li abwaaba rahmatika." To wannan addu'a ana so alhaji ya yi shi lokacin da ya zo zai shiga ainihin a ɗakin Ka'aba. Wannan shine. Sa'an nan kuma yadda ake fara dawafi shine idan mutum ya zo ya samu ana sallah ta farilla, to na farko abin da zai fara gabatarwa sallah ta farilla a ɗakin Ka'aba. Misali, ya zo da azahar ya samu da ya sallah azahar sai yayi, ya samu la'asar da ya sallah la'asar sai yayi, ko kuma daga nan kawai in ya samu ba a sallah sai ya wuce direct zuwa jikin Ka'aba kawai ya fara dawafinsa. To kamar da kuka waɗannan alhazai ga sunan sun tsaya daidai santan ainihin Hajarul Aswad, ga nan kuma an ja jan layi a wajajen kafafunsu, za ku iya gani. To wannan jan layi yana nan a ɗakin Ka'aba daidai santan Hajarul Aswad, saboda wadda ba zai samu ya je ainihin wurin Hajarul Aswad ba, sai to wannan layi din shine santansa. Wanda ya samu ya je, ana son ya sumbanci wannan Hajarul Aswad, bi ma'ana ya ɗora bakinsa a kayi. Bayan ya ɗora bakinsa a kayi, ya ɗora kuma ainihin goshinsa a kayi. A wanda bai samu zuwa ya sa bakinsa a kayi ba, bai samu ya ɗora goshinsa a kai ba, to sai ya taɓa da hannu. Misalin akwai waɗansu a gabansa, in bai samu ya taɓa da hannu ba, sai ya yi nuni. In bayan ya yi nuni ɗin nan, ko ya sa bakinsa a kayi, ko ya ɗora goshinsa a kayi, to wannan kuma daga nan kuma sai ya ainihin yi niyya na yin ɗawafi. Shine da farko zai ce: "Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa wafa'an bi ahadika wa tasdiqan bi kitabika wattiba'an li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama." To daga yayi wannan addu'a shikenan sai ya ci gaba da dawafinsa. In zai dawafi, idan na ƙudumi ne, wato na farkon zuwa kenan, zai yi ainihin sassarfa har sau uku. Zai yi sassarfa har sau uku in ya samu iko. Amma mace babu wannan sassarfa a kanta. Haka nan gurgu ko wadda bai da iko, wannan sassarfa ya faɗi a kansa, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma ainihin rai abin da ba za ta iya ba. Da haka ne wannan sassarfa ana yin sa ne a dawafi na kudumi, shine dawafin da lokacin da mutum ya zo Makka sabon zuwa ko ya zo Ka'aba sabon zuwa, zai wannan sassarfa sau uku, kamar da kuka alhazan nan ga sunan a fili suna yi. Wannan sassarfa sau uku ake yi. In kuma an gama na uku, to sauran huɗu na ƙarshe na dawafi sai a yi tafiya kawai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To kar a manta, lokacin da ake dawafi ɗin nan, babu wata addu'a ƙayyadaddiya da aka ƙayyade a yi in banda wata ke hajarul tsakanin Rukunul Yamani da kuma Hajarul Aswad. Ita ce wanda ake cewa: "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Wannan manzo Allah ya kasance yana duk lokacin da ya kewayo Ka'aba tsakanin Rukunin Yamani, ga nan mun rubuta da jan ainihin fenti, ainihin Hajarul Aswad kuma mun rubuta shi da yellow din fenti, wato ruwan koyi. To manzo Allah ya kasance tsakanin waɗannan rukunai guda biyu yakan karanta wannan aya ko ita kuma a matsayin addu'a: "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Sai kuma wadda muka yi farkon fara dawafi. Farkon fara dawafi, to.
To bayan waɗannan addu'o'i guda biyu, duk wata addu'a ta sauka mutum zai yi, ba a ƙayyade wata addu'a cewa ga sai wanda aka yi ba. Ya halatta ka yi zikiri, ya halatta ka yi hailala, ya halatta ka yi tasbihi, ya halatta ka yi takbiri, ya halatta ka yi istighfari, kai ya halatta ma ka yi karatun Qur'ani in akwai suran da ka haddace kana dawafinka kana karanta. Amma dai ka yi a hankali, kar ka ɗaga muryanka kana disturbing ɗin waɗansu, kana tashwishi ɗin waɗansu, kana hana waɗansu na yi, domin duniya ne ta taru, kowa yana ƙoƙarin nasa tsakanin mata da maza. Kada sautin ka yafi na kowa, kada kuma ka riƙe wani littafi kana karantawa a dawafi, kana karanta wasu addu'o'i har ka je kana karo da wani, kana tuntuɓe da waɗansu, kana cutar da su. Bayan haka kuma muna ainihin gargaɗi wa mata su daina ainihin cakuma da maza, su koma gefe ta baya baya. Mace ta iya ƙoƙarin tsantsani bata ga ta dakumi namiji ba, kamar da shi ma namiji ya ji tsoron Allah lokacin da yake dawafi, ya ga bai taba jikin wata mace ba sai in ya zama da larura. In ya zama da larura kuma iya ƙoƙarin sa ya ga bai mata tabawa taba na sha'awa ba. Kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon iko. Fattaqullaha mastata'tum, ku tsara dokokin Allah daidai gwargwadon iko. Wannan haɗuwa da mata a wannan guri wani jarrabawa ne, a ga suwaye masu tsarkin zuciya, a ga suwaye suke tsoron Allah wajen barin saba masa. Saboda haka na ayi ƙoƙari a daidai wannan guri a nisanci taba matan mutane, a nisanci cuɓayya da shi. Ita ma haka mace ta ji tsoron Allah, ta daina ainihin gwamuwa cikin maza. Mace in akwai namiji a nan ta koma ta nan, haka ake. Kuma za ta yi daura da nan maza, lalle lalle ne ta rufe ainihin fuskanta. Haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Saboda haka ne kuma yadda kuka alhazai ɗin nan gashi yanzu sun fito da hannayensu, sun fito da kafaɗansu na dama suna tsaye. To irin wannan fito da hannayen dama sunna ne a wannan gurin a yi shi a dawaful na kudumi. Amma ya kamata alhazai su sani ba a fito da hannun dama in ba a wannan dawafi na kudumi ba. Dawaful ifada ma ba a fito da hannu, dawaful wada'i ma ba a fito da hannu, dawafi na nafilfili ma da mutum yake yin sa kamar salloli na nafila lokacin yana Makka, shi ma ba a fito da hannu. Saboda haka nan daga mutum ya gama sai ya rufe jikinsa, kamar yadda kuka alhazan nan sun gama dawafin su, ga nan suna rufe jikinsu gabaki ɗaya. Haka mutum da ya rufe jikinsa idan zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, in ma zai sha Zamzam haka zai rufe, in ma ranar Mina ne za a tafi Mina haka zai rufe, haka nan da je Arfa ranar 9 haka zai rufe. Kai dukkan ayyukan hajjinsa da wajen jifa da wajen komai haka zai rufe jikinsa kirif, ba da ga cibiyansa ba, ba da ga kirjinsa ba, ba da ga kafadansa ba, duk haka za a rufe. Wannan ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku rudu da yawan alhazan da suke fito da kafadansu ko kirjinsu. Waɗannan jahilai ne, ba wai a littafi suka karanta ba, suna aiki ne da ra'ayi, suna aiki ne da takalidanci. Manzon Allah bai fito da kafaɗansa, wanda shine ake ce masa al-ittiba'u, bai fitowa sai a dawafi na kudumi, wannan dawafin zuwan Kaaba shine kawai ake yi. Kuma wannan sassarfa ma da muka faɗa ba a yin ta sai a wannan dawafi na kudumi. To yanzu wannan alhazai ga sunan sun gama dawafi, sun rufe jikinsu, sun zo bayan makamu Ibrahim suna ƙoƙari su yi wannan nafila na sunna na dawafi. Duk wanda ya dawafi, ko na nafila ne, ko na umra ne, ko na wada'i ne, ko na farilla ne, da ya zo bayan makamu Ibrahim ya yi wannan sallar nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko ya karanta Fatiha, ya karanta Qul ya ayyuhal kafiruna. In yayi ruku yayi sujada ya dago, a raka'a ta biyu ya karanta Fatiha, ya karanta Qul huwallahu ahad, daga nan kuma ya sallama, ya zauna ya addu'ansa. To wannan ita ce sunna. Dan kamar yadda muka ga alhazan nan ga sunan yanzu sun zo ainihin sun yi kabbaran harama, suna ƙoƙarin kowa ya yi nafilansa raka'a biyu, kuma ba jam'i ake yi ba, kowa yana yin nasa ne gwargwadon iko. In baka samu daman yi dab da daura da makamu Ibrahim ba, masallacin nan ko ina zaka je kai, ya halatta ka je kai a ko ina. Kar ka je ka zauna dab da makamu Ibrahima, ko a taka ka, ko a danne ka, ko a ji maka ciwo, ko kuma kai ka cutar da sauran masu dawafi, dan masu dawafin ta nan jikin makamu Ibrahim suke wucewa, ko ta gabansa ko ta bayansa. Kaga in ka zauna nan musamman ranar cikowa, za a zo a ainihin a taka ka ko ka hana musu dawafi. Waɗansu ma suna tafiya in group, kaga suna ta kokuwa, suna ta tare mutane a wannan guri. Gaskiya ba daidai ba ne. Mutane su ji tsoron Allah. Aikin hajji yana ƙara takawa ne, yana ƙara tsoron Allah, ba yana ƙara ainihin bushewan zuciya ba. A taƙaice dai kamar yadda muka gani gashi na waɗannan mutane suna alhazai suna nafilfili, kowa in yayi nasa, daga nan kuma ana so ya sake komawa Hajar al-Aswad ya je ya sa goshinsa a kai ya sumbance shi, daga nan kuma sai tafi a wajen sa'ayi. To waɗannan su ne abubuwan da ake a wajen ɗawafi, da fatan mutane sun amfana. Kuma mun faɗa cewa duk lokacin da mutum ke dawafi, in ya zo tsakanin menene rukunin yamani da kuma Hajar Aswad, da ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. To wannan a taƙaice ne da ake dawafi. Dawafin nan kuma sau bakwai ake yin sa. Idan mutum ya zo yana dawafi aka tada sallah, to sai ya tsaya a daidai wannan guri ya yi sallarsa ta farilla, ko la'asar ne ko magariba. In an gama sallah sai ci gaba daga inda ya tsaya. In da ya yi guda uku ne, to yanzu da aka idar da sallah sai ya ƙara huɗu. In da ya yi biyu ne, yanzu da aka idar da sallah sai ya ƙara ainihin biyar.
Gwargwadon yadda mutum ya sauka. To yanzu waɗannan alhazai ga sunan sun gama ainihin sallar su nafila na raka'a biyu a bayan Maqamu Ibrahim, za su koma ainihin su subbanci Hajar al-Aswad. Gashi ne, wannan shine wanda aka rubuta yi da yellow ɗin, wato da kala mai ruwan koyi. Sannan kuma daga nan yanzu abin da za su tafi wajen sa'ayi ne, wato shine inda ake yin Safa da Marwa. Kamar yadda aka sani, Safa da Marwa tana nan kudu maso gabar ne da ɗakin Ka'aba. To gashi ne sun fuskanci miƙe, kawai za su je wajen ainihin Safa su yi sa'ayi. Yanzu alhazai sun gama ɗawafi, sun kuma yi nafilfili na ɗawafi. Yanzu gashi nan sun sake zuwa sun sumbanci Hajar al-Aswad, da su kama hanyar ainihin Safa. To in suka kama hanyar Safa, lokacin da suka hango ta, ga ta nan, wannan tudu din ita ce Safa. Akwai addu'an da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta kafin ya hau, shine yakan cewa ba zai ce Allah dai yakan ce: "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim." Manzo Allah kan karanta wannan aya kafin ya hau dutsen Safa. In ya hau kuma sai addu'a, ya kalli Kaba, kamar da gashi alhazan yanzu sun hau kan Safa, gashi nan suna fuskantar ainihin Kaba. To akwai addu'a da ake, wannan addu'a da suke yanzu shine kuma sun daga hannu, mutum zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Sannan sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Zai wannan addu'a alhaji zai karanta ta ɗaya ɗaya sau uku kamar da ga aljanna suna yi. In ya karanta ta sau uku, sai kuma ya addu'an da ya sauƙaƙa masa gwargwadon iko. In ya addu'an da ya sauƙaƙa masa, daga nan kuma sai kama gangarowa zuwa ainihin Marwa. To wannan shine abin da ya tabbata a sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen ainihin Safa da Marwa. Da haka daga nan kuma sai ya kama ainihin tafiya. Kamar yadda dai muka faɗa cewa yanzu alhazan ga suna kan ainihin Safa ne, suna addu'a nan da na karanta. Ba laifi in sake maimaitawa: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Haka manzo Allah yake kuma zai karanta wannan ainihin addu'a sau uku. Daga nan kuma sai addu'o'insa da ya sauƙaƙa masa: addu'a ma iyayensa ne, addu'a wa babansa ne, addu'a wa ƴaƴansa ne, addu'a wa makwabcinsa ne, addu'a wa shugabanninsa ne, addu'a wa ƙasarsa ne. Duk Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan wurare ake irin waɗannan addu'o'i da ya sauƙaƙa. Gashi nan sun taho zuwa ainihin Safa, ai zuwa Marwa. Sun sauko daga kan ainihin dutsen Safa sun zo Marwa. To a wajen Marwa ɗin nan, kafin aka sauko daga Safa, kafin a je Marwa, akwai wani guri da ake ce masa Al'alamaini ko kuma Almilaini, wanda ana yin gudu a wannan gurin. Haka manzo Allah ya tone a guje. Ga sun zo daidai gurin, gashi nan sun fita a guje. To irin wannan gudu maza ne suke banda mata. Mutumin ma da yake tare da matarsa an sauke masa wannan gudu. To gashi ne sun gama ainihin wurin da ake gudu, shine ake ce masa Al'alamaini. Gashi nan za su je su hau ainihin dutsen Marwa. To dutsen Marwa, abin da suka karanta a ainihin a Safa shi da su karanta. Za su fara karanta wannan aya: inna safa wal marwata min sha'airillah, wa man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. In sun karanta wannan, sai su hau ainihin dutsen Marwa. Bayan sun hau dutsen Marwa, za su sake wancan addu'a da na karanta kamar da suka yi ta a Safa, shine cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Sai su ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Mutum zai wannan ɗaya ɗaya sau uku kamar yadda ya ainihin a can kan Safa. A nan Marwa ma haka zai kuma zai fuskanci alƙibla ne, kamar yadda ga sunan duk sun fuskanci alƙibla kuma sun ɗaga hannunsu suna irin wannan addu'a da na karanta. Daga nan kuma in mutum ya wannan addu'a da ya karanta, sai addu'o'insa da suka sauƙaƙa masa na buƙatunsa na yau da kullum ko kuma na 'yan uwansa ko da suka masa wasiya da ya musu addu'a. To wannan abin da ake yi kenan. Haka mutum zai yi ta yi har ya yi sau bakwai. Ita Safa, in ka tashi daga Safa ka zo Marwa, ka yi ɗaya. In ka ɗauko daga Marwa zuwa ainihin Safa, ka yi biyu. To yanzu tunda sun je Safa, sun taro daga Safa sun je Marwa sun yi ɗaya, gashi ne suna koma ainihin Marwa. Daga Marwa ma in ka zo daidai wannan alama ɗin, zaka sake barkewa a guje, kamar daga sunan sun ɗan barke a guje, an rubuta ainihin wannan kututture. To in kun je can ainihin Makka, da gansu da wata alama ne korayen wuta, an ka daga kanka da ka gani wai ga inda ake fara gudu, ga inda ake tsayawa. Haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Zaka alhazai su kula da wannan. Kamar yadda muka faɗa, mata ba su yi wannan gudu, kamar yadda mata ba su yin sassarfa a wancan dawafi na zuwa, amma maza su suke irin wannan gudu. Wanda ma ke tare da matarsa ba zai yi wannan gudu ba. Hakan nan guragu da sauran gajiyayyu an ɗauke musu wannan gudu. Da haka wannan gudu sunna ne da ake ainihin a lokacin sa'ayi. Haka dai alhaji zai yi ta yi, duk lokacin da ya zo wannan gudu sai ya yi gudu, duk lokacin da ya dawo daga ainihin Marwa sai ya yi gudu, lokacin da ya sauko daga Safa zai je Marwa sai ya yi gudu. Kuma wancan addu'a ko yaushe dai zai ta maimaita ta har sau uku, yana fuskantar alƙibla kafin ya taso. Da wannan ne ake yin Har sau ainihin sau ake yin sa'ayi sau bakwai. Kuma ai shi ma sa'ayi kaman dawafi ne. Bayan wannan addu'a da muka karanta kafin a hau Safa kuma kafin a hau Marwa, da kuma wanda muka karanta bayan an hau Safa, bayan an Marwa, ba wata addu'a kayyadaddiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lizumta wa al'ummarsa su yi. Duk addu'ar da ya sauka mutum zai yi, karatun Qur'ani ne, a hailala ne, a istighfari ne, a takbiri ne, a tahmidi ne, a zikiri ne, duk abin da ya sauka mutum zai yi. Kuma zai yi yana tafiyansa kamar yadda ya saba, ba dai gudu ba sai in ya zo wannan guri. To wannan shine yadda ake yin sa'ayi ainihin tsakanin Safa da kuma Marwa. Kuma haka mata suke yi, haka maza suke yi, sai dai bambancin su kawai aka ce mace ita ba za ta yi wannan gudu ba, an riga an ɗauke mata. To wannan shine yadda ake yin Safa, ake yin Marwa. Da fatan mutane sun gane. Idan inda ana farawa dawafi da Safa ne, ana cika shi na ƙarshe a Marwa. To daga nan kuma mutum an gama, sai a je kuma a yi ƙoƙarin aski ko kuma saisaye. To ana son idan mutum ya yi umra ne, wato ya yi tamattu'i, namiji kenan, to abin da zai saisaye, saboda ainihin lokacin aikin haji zai zo gashinsa bai tsiro ba, to ya samu abin da zai aske kansa taltal, domin an fi so mutum ya aske kayansa ranar ainihin aikin haji. Saboda haka nan dai, amma mata ba su aski, dan abin da suke ragewa kawai dan gashi ne wanda bai wuce ainihin kan zanen yatsa ba, sai mijinta ya yanka mata daidai tsayin zanen yatsa ko ina kayanta, ko kuma wata 'yar uwarta mace ta dan yanke mata da almakashi. Haka nan mata ba su aski. Dan haka nan wanda suke aski maza ne ko kuma maza ne kawai. Saboda haka dai a taƙaice ne wannan yadda kuga alhazan nan suke yi, yadda bayin Allah nan suke yi, haka ake yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Mutane su daina ainihin yin kurakure na ɗaukan wani littafi suna tafiya suna karo da mutane, suna tuntube da mutane. Duk wani littafi da kaji an karanta irin wasu addu'o'i ba irin wanda na faɗa ɗin nan ba, za ka samu ba manzon Allah ne ya tsara ba, wasu malamai ne kawai suka tsara. Kuma addinin nan babu ra'ayi a cikinsa, dole mutum ya yi yadda Allah da manzon suka ce. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu, an mayar masa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu cikin wannan addini, an mayar masa, ba karɓa ba. Ga inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, kada ku gabaci Allah da manzansa kuna shishigi, abin da ba su yi ba ku je ku yi. Saboda haka nan dai mutum ya nisanci bid'a. Hajjil mabrur bai zama hajjil mabrur sai idan mutum ya yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kamar yadda koyar, kamar yadda manzon Allah yake cewa: "Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum." Ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, ku koyi aikin hajjin ku gare mu daga gare ni. Kamar da ya zo sallah ma abin da ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuke sallah. Saboda haka nan duk ibadan musulmi mu'mini ya kamata ya koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Hakika kuna da abun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda yake son koyi, yayi koyi da manzon Allah. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle masu saba manzon Allah su ji tsoron wata musiba, wani bala'i. Wasu malamai suka ce fadawa shirka, waɗanda suke saba manzon Allah, kada wata musiba ta same ko wani bala'i. Waɗannan ayoyi suna tabbatar da cikakken da'a da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe, abin da ya hana ku ku hannu. Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace musu in kuna son Allah to ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Mu namu bi ne ba kirkirowa ba, kamar da Abdullahi Mas'ud sahabi manzon Allah yake cewa: "Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum." Hakika ku bi, kar ku kirkiro, an riga an gama muku komai. Mu namu bi ne, ba a da mutum ya kirkiro wata ibada ba. Don haka wanda yake son ya hajjil mabrur allazi laysa lahu jazaa'un illa aljanna, to lalle ne mutum ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aikin hajjinsa. To wannan shine ainihin yadda ake dawafi, ai ake yin sa'ayi a aikin haji ko umra. Na'am. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata cewa idan an gama sa'ayi sai a je wajen aski. Mun kuma faɗi yadda ainihin mata cewa ba za su yi aski ba sai dai ɗan saisaye. Ko mun yi bayani a baya cewa wanda ya yi umra yana so ya aikin haji, ana so to a umuransa ya saisaye, saboda in ya gama aikin haji ya samu abin da zai aske. To ko da ma ɗauka ya yi aski ɗin a lokacin umra ɗin, ya aske kansa kwal, to dole ran aikin haji dai a bi da ko da aska a kayansa ana kankara ko da babu gashi. To yanzu wanda da kuka wani alhazai ga sunan dai a taƙaice dai daga nan ɗin wajen aski ɗin za su tafi, za su je kowa ya yi ƙoƙarin ko ya yi wa ɗan uwansa ko su je inda ake yin na kuɗi a yi aski ɗin nan. To idan aka yi aski ɗin nan, daga nan kuma abin da ya rage shikenan sai mutum ya sa kayansa na gida, wanda yake tamattu'i sai ya sa kayansa na gida, umra ta riga ta kare. A lokacin mata ta halatta masa, duk abin da aka haramta masa ya halatta, su sa turare, su sa kaya na ɗinki, su kome ya halatta, sai ranar ainihin ranar 8 ga wata ya sake ɗaukar niyyar aikin haji. Amma wanda yake tamattu'i, ai wanda yake kirani da ifradi, su kam Ba za su fita daga cikin ainihin ihramin su ba sai ranar sallah, ranar da suka je suka yi jifa suka yi aski. Da haka su kan za su zauna, za su wanzu a cikin ihramin su, abubuwa na haramu suna nan a kansu. Da haka ma su ranar 8 ba sai sun sake ainihin sake wata niyya ba, dama sun riga sun ɗauko niyyan su tun daga miƙati. Saboda haka yanzu wanda ake magana zai sa kayansa na gida, abubuwa sun halatta masa, shine wanda ya tamattu ya ɗauko umra kawai. Kuma yanzu daga radda ya tawafi ya sa ya aski, magana ta riga ta ƙare, umararsa ta riga ta cika. To yanzu ga waɗannan alhazai za su zo, za su fara ainihin aski, kamar da kuka gani gashi nan sun ba da kayan su, ana musu ainihin aski, wasu kuma ana musu saisaye. Wannan aski yana daga cikin ainihin wajibai na umra, wanda bai yi aski ɗin nan ba akwai fidiya a kansa. Saboda haka nan abu na ƙarshe na umra shine wannan aski, shine kuma ainihin ko saisaye. Wannan shine ainihin ga suna kamar da kuka gani gashi nan suna yi. Kamar da muka ce mata su ba su aski, sai dai su yi saisaye. Ita ma ba wani namiji za ta bayar ba, mijinta za ta bashi in tana tare da shi, ko kuma yar uwarta mace ta dan yanke mata kamar ainihin zanen kan yatsa ko ina kayanta. To wannan shine abin da ake kenan. Daga nan kuma idan an gama wannan an sa kayan gida, to shikenan za a ci gaba da zama a Makka, ana sauran ainihin abubuwa da ya dace, shine nafilfili da sauran dawafi na yau da kullun. Dawafi na nafila ya halatta ka yi da rana, ya halatta ka yi da daddare, ya halatta ka yi da yamma, duk lokacin da sauƙaƙa maka ka je ka yi dawafi a ainihin sau sau bakwai. Kamar yadda waɗansu malamai suke ce maimakon ka yawaita nafilfili, kai da kake bako ka yawaita ainihin dawafi, tunda dawafi ba a yin sa a ko ina sai a Kaba wadda take Makka, ita ne kawai mutum zai dawafi ya samu lada. Shine ake ganin bako ya yawaita dawafi ya fi yawaita masa nafila. Daga nan kuma zai dinga yin dawafi na nafila, yana sauran karatunsa da zikirorinsa da ayyukansa na ibada har ranar 8 ga watan Zulhajji, ranar kuma da za a sake ainihin ɗaukar niyya, daga nan kuma kama talbiya har zuwa Mina. To wannan shine. Na'am. To kamar yadda muka faɗa, yau dai 8 ga watan Zulhajji yayi, ranar ne wanda yake tamattu'i, wato ya yi tamattu'i zai ɗauki niyya na aikin hajji. A ranar ana so mutum ya yi wanka, in ya yi wanka sai ya yi niyya bayan sallar nafila raka'a biyu. In ma bai yi sallar nafila raka'a biyu ba, zai ɗauki niyya a gidan da yake, ba sai ya zo ɗakin Ka'aba ba. In akwai masallaci a unguwan da yake, in ya ɗauki niyya a masallaci ya yi daidai, in kuma ya ɗauka a ɗakin su ya yi daidai, in ya ɗauka a gidansu ya yi daidai. Sai ce Allahumma labbaika hajjan, ya Allah na amsa maka, na yi niyan aikin haji, tunda dama ya riga sauke umra. To yau gashi yau 8 ga wata, gashi nan ya ɗauki niyya kuma ya shiga mota. To wannan da wanda ya yi kirani da wanda ifradi babu maganar sake ɗaukar niyya, dama sun riga sun ɗauko tun daga miƙati. Kawai su abin da su yau za a fita da su ne tare ni zuwa Mina. To yanzu gashi na alhazai da wanda ya yi tamattu'i da wanda ya yi kirani da wanda ya yi ifradi, ga sunan a cikin mota sun kama hanyar ainihin zuwa Mina ranar 8 ga wata. To a wannan hanya abin da su yi shine ainihin talbiya. A wannan hanya za su ci gaba da talbiya kamar yadda aka saba.
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Kamar yadda aka ce ranar 8 ɗin nan ranar ne za a yi ta talbiya har zuwa ainihin Mina. To in kuna gani nan ga hemomi a Mina, ga kuma alhazai nan, kowa wannan yana shiga hemarsa, wannan yana fita, mata da nasu, maza da nasu. To wannan abin da ake kenan, za a je a shiga hema a samu guri a zauna. In aka samu guri aka zauna ranar 8 ɗin nan, a ranar za a yi azahar ainihin kasaro raka'a biyu, a kuma yi jam'i tare da liman. Sannan kuma idan la'asar ta yi, nan ma sai a yi jam'i, a yi kasaro raka'a biyu. A nan har za a zo a yi magariba raka'a uku kamar yadda aka saba, a zo a yi isha'i ainihin raka'a biyu kasaro, wato jam'i tare da liman. Daga nan kuma alhazai kowa yana hemarsa, mai bacci na bacci, ainihin mai zikiri na zikiri, mai hailala na hailala. To a nan muna gargaɗi wa hajiya da alhazai su ji tsoron Allah, kada a irin wannan zama da ake, kada a zo fa ana gulma, a ci naman wannan, a yi tsegumin wannan, kai wata ma tana Najeriya ana nan ana cin namanta ko ana cin gulmanta. To nan muna gargaɗi wa alhazai su ji tsoron Allah. Ga su nan dai a heman su, kuma ainihin sun fito a lokacin da suke ƙoƙarin shiga mota zuwa ainihin, suna shiga mota zuwa ainihin Arfa ranar 8. To dama ranar 8 an gama da Mina, to sai a tafi Arfa, wato ranar 9 nake nufi. To ga alhazai na an kawo musu motocin su da mata da maza, ai mata suna baya, maza suna gaba. Dama mata su suke fara shiga. A wani lokacin ma mata akan ba su motar su ne ta musamman su kadai, wani lokacin kuma akan hada su da maza, mata suna baya, maza suna gaba. Daga Minan ran lokacin an kwana, washe gari ranar 9 in an yi sallan asubahi rana ta dago, to sai kowa ya yi layi ya shiga mota. Don Allah nan muna gargaɗi mu alhazai a ji tsoron ture ture, ana ture ture, ana kokowa, ana fada, ana zagi. Wanda ya je aikin haji ba a son yayi ashar, ba a son yayi fada.
Kamar yadda kuka ga alhazai nan cikin mota, duk sun fidda kafaɗansu, sun fidda ƙirjinsu. Kun ji, wannan shine irin jahilcin da muka faɗa wanda alhazai suke yi, su fidda kafaɗansu, su fidda ƙirjinsu. Ba a haka. Alhaji yakan rufe jikinsa ne gabaki ɗaya. To a taƙaice ranar Arfa da a zo Arfa nan ne, ga Arfa, ga Arfa nan an zo, ga kuma dutsen Arfa nan kamar yadda kuke gani a kayi. To idan aka zo Arfa nan ma akwai tanti da mutane alhazai za su shiga, kowa kowane state akwai tantin da aka yi musu, mota za ta kai mutum har ainihin wannan guri din. To nan idan aka zo za a yi sallan azahar tare da liman, kamar da kuka ga gashi nan, ga limamin harami nan, a limamin da ainihin gwamnatin Saudiya ta naɗa a Arfa, yana yin sallan azahar da la'asar kuma jam'i kuma kasaru. Da farko tukuna zai yi huɗuba, bayan ya yi huɗuba sai ladan ya tashi kira sallah a gabansa. In ya kira sallah a gabansa sai a yi sallah. Ga ku dubi duk yawan mutanen nan suna nan suna sallah ne. To bayan an yi sallah, daga nan kuma sai a je a tsaya a mawqif, daga nan a yi ta addu'a bayan zawali. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuna ga ga alhazai nan suna tsaye, mai addu'a na addu'a, ana ta yin addu'a daga nan kuma har zuwa rana ta faɗi. Alhazai su kiyaye kar su bar wannan guri na Arfa sai ainihin rana ta faɗi. Kamar da kun ga da wani ya fito da kirjinsa da jikinsa, wannan ba a haka, kuskure ne alhaji ya haka. Dole mutum ya rufe ainihin dukkan jikinsa gabaki ɗaya. Ba a so a fito da wani abu na jikin alhaji in dai ba kayansa ko fiskansa ba, saboda hakan nan ko sharabansa. Saboda hakan nan yanzu ga ana ta addu'a dab da rana za ta faɗi. Mai roƙon makasansa na yi, mai shugabanninsa na yi, mai ma'aifiyansa na yi, mai babansa na yi, mai yi wa kansa na yi, mai yi wa matansa na yi. Haka za a yi ta yi har rana ta faɗi. Haramun ne mutum ya bar Arfa rana ba ta faɗi ba. Duk wanda ya bar Arfa rana ba ta faɗi ba, to dole sai ya dawo ya sake tsayuwa sai rana ta faɗi. In kuma ya tafi, akwai yanka a kansa, sai ya ba da yanka. To daga nan kuma in aka gama wannan addu'a, in rana ta faɗi, to shikenan da ainihin mota ta zo ta ɗauki mutane. To wannan dutse na Arfa da na fara bayanin sa cewa wannan dutse ga alhazai nan kuna ganin sun kewaye sun hau, to ba a hawansa, baya daga cikin sunna, bai daga cikin mustahabi na aikin haji alhaji ya hau dutsen Arfa, balle ya je faɗi ko ji ciwo. Manzo Allah ya ce al Arfa kulluha mawqif, ya ce Arfa gabaki ɗayanta wurin tsayuwa ne, wurin zama ne. Dan haka nan ku a ainihin heman ku ka zauna daga zawali har zuwa faɗuwar rana, shikenan ka yi tsayuwan Arfa. Ba lalle ne sai ka ji gindin wannan dutse ko kuma ka je ka hau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hau wannan dutse ba. Dan haka alhazai su ji tsoron Allah wajen hawa wannan dutse, suna hawa suna rubuce rubuce. Balle dan wannan tozon farin nan ma alhazai suka ji suna ta rubuta sunan abokansu, shedan ya riya musu wai duk wanda ka rubuta sunansa a jikin dan wannan tozon, wai wata shekara sai ya zo ya aikin haji. Wannan ƙarya ne, manzo Allah bai faɗa ba, ba wani hadisi da ya tabbatar da haka, ba wani mutumin kirki da tabbatar da haka, aiki ne na jahilai. Dan haka dai a taƙaice kowane alhaji ya nisanci nisantar da kansa da ayyuka na jahilci wanda ba su Qur'ani, ba su hadisi, ba su na nasi, ba ma wani daga cikin magabata wanda ya ba da fatawa akai. Saboda haka dai yanzu alhazai daga nan da ku gansu nan, ya rage ne rana in ta faɗi a kama hanyar ainihin Muzdalifa. Alhaji ko da rana ta faɗi masa ainihin Arfa, ba hali ya yi magariba, dole haka zai tafi sai ya je ainihin Muzdalifa. Kuma ko da mutum ya je a hanya, in dai ba a tabbatar 12 dare dai masa ba a hanya, to ba zai haɗa sallah ba, ba zai jam'i ba, sai ya je ainihin Muzdalifa. A nan ne za a haɗa a yi magariba da isha'i, a yi kiran sallah. Bayan an yi kiran sallah, sannan sai a tashi a yi magariba raka'a uku, sai a zo a yi ainihin sallan isha'i raka'a biyu, wato ƙasar kenan, amma a haɗa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi magariba da isha sai kwanta yayi bacci. Don haka a wannan guri na Muzdalifa sunna shine alhaji ya kwanta yayi bacci, ba ya kwana yana zikiri, kwana addu'a. Manzo Allah bai kwana yana zikiri ba, bai kwana yana addu'a ba a wannan guri da kuke gani, wuri na Mina. Da aka zo aka yi sallah kawai a Muzdalifa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kawai, shikenan sai kwanta yayi bacci. Saboda haka dai a taƙaice nan a Muzdalifa nan ne da hada magariba da isha'i. Da manzo Allah ya kwana wannan guri da ainihin da dab da asuba, wato bayan gari ya fara shar, sai ya tafi wani guri da ake ce masa Mash'arul Harami, wani dutse ne, ya fuskanci alƙibla yana ta addu'a, yana ta addu'a, sai da gari ya waye yayi shar kafin rana ta fito. To daga nan kuma sai kama hanyar ainihin zuwa Mina. Da ya je Mina, shikenan sai ya je wajen magana ainihin jifa. Na'am. Kamar da kuka azai a nan dai suna fili ne na ainihin Muzdalifa, suna kwakwance, suna huta, waɗansu suna zaune. To a nan suka kwana kamar yadda muka faɗa a baya can. In gari ya waye ranar 10, kowa zai ɗauki dutse. In ranar ta yi, in gari ya waye shar, zai ɗauki dutse a nan Muzdalifa ko kuma ma a can Mina ɗin, ya halatta ya kama hanya zuwa ainihin wajen jifa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan. Yanzu ga alhazan nan ranar 10 ga watan Zulhajji sun kama hanya, sun fito daga ainihin Muzdalifa, sun kama hanya zuwa Mina, za su je wajen ainihin Jamratul Aqaba. Ranar 10 ɗin nan ayyuka huɗu ake yi, wato shine ranar 10 ga watan Hajji, ranar sallah. Na farko ana jifa, bayan an yi jifa sai a je a ainihin yanka, in an yi yanka sai a yi aski, bayan an yi aski sai a tafi Makka yi dawaful ifada, wannan dawafi na farilla ne. To waɗannan ayyuka Su ne guda huɗu wanda ake ranar 10 ga watan Zulhajji. To gashi ne za su je su fara da ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka, shine ainihin jifa na Jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba ana jifanta ne da duwatsu bakwai, tana can a ƙarshe ne. Akan tsallake jamra ta ɗaya, a je tsallake jamra ta biyu, a je ta ƙarshe, wato a tsallake jamratul sugura, a je a tsallake ainihin jamratul wusda, sannan a je jamratul Aqaba a yi jifa. Kamar yadda kuka gani, ga sunan suna tafiya, suna tafiya, kowa da dutsen su a hannu, za su tsallake ainihin sun tsallake waɗancan jamrori, sun zo ga ta nan ta ƙarshe wadda take bima Makka, a nan za su yi jifa. Kuma duk lokacin da aka zo jifa za a ce bismillahi Allahu akbar, ko kuma a ce Allahu akbar kawai, Allahu akbar, Allahu akbar har sau bakwai da duwatsu bakwai. Wanda ya wakilci wani zai yi jifansa da duwatsu 14, nasa bakwai, na ɗan uwansa bakwai. Kamar ma'aifiyarsa bata da lafiya ko tsohonsa ya tsufa, zai iya masa. In aka yi kawai ba tsayawa addu'a, kawai sai a kewayo a dawo. To ranar 10 ga wata wannan jifa da aka yi ya riga ya kare, shine aikin da ake da duwatsu bakwai kawai ake. Kamar yadda muka faɗa, za a tsallake jamra ta farko, a tsallake ta biyu, sai a je ta ƙarshe. Gashi nan sun je sun yi. To daga nan yanzu mai yanka zai je yanka, mai aski zai je aski. Daga nan kuma sai a kama ainihin, sai a tafi ɗakin Ka'aba a je a yi dawafi. To yanzu sun je sun yi, masu jifa sun yi jifa, wato ake masu yanka sun yi yanka, masu aski sun yi aski. Gashi nan sun zo ainihin jikin ɗakin Ka'aba da kamar yadda kuke gani. Wasu kuma sun zo da ihramin su ma, ta yi kayan su yana masauki ne. In sun yi wannan dawafi na ifada na farilla, shine za su koma ainihin masaukin su je su sa kayan su, domin waɗansu kan kulle kayan su a masauki a lokacin aikin haji, sai kuma idan sun dawo daga ainihin jifa sun yi aski, to lokacin ne za a je kuma a yi abin nan, wato bayan sun yi dawaful ifada. To wannan abin da kuke gani ne dawaful ifada suke, dawafi na farilla na ranar sallah na 10 ga wata. Wannan dawafi farilla ne, wanda bai yi shi ba bai samu aikin haji ba, domin yana cikin rukunin aikin haji guda huɗu, da dawafi da niyya, da dawafi, da tsayuwan Arfa, da kuma sa'ayi. To gashi nan dama yadda ake dawafi din bai da bambanci, sai dai bambancin da yake da shi na dawaful qudumi. Kun ga nan ba su cire hannayensu ba, domin kamar da muka faɗa baya cikin sunna mutum ya cire hannayensa ko kafaɗansa a wannan guri, zai rufe jikinsa ne gabaki ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Gashi nan kuma duk lokacin da suka kewayo suna sumbantan Hajarul Aswad, shine wanda aka rubuta shi da ruwan koyi da yelo. To in sun gama daga nan kuma ana so alhaji ya sake koma ainihin can Mina ya je ya kwana. Kamar yadda gashi nan suna dawaful ifada, kamar yadda muka faɗa, suka yi dawaful ifada, sun je sun yi ainihin nafila raka'a biyu a maqamin Ibrahim, wanda shi ake ce wato nafilatul dawafi. Idan sun yi kuma za su zo su yi sa'ayi. To ga sa'ayi nan sun zo suna yi. To wannan sa'ayi da suke yi, wanda ya tamattu'i a ranar sallah, wato ranar 10 kenan yau, sai ya sake wannan sa'ayi. Wancan sa'ayinsa da na farko na umra ne, wannan sa'ayi kuma na aikin haji. To wanda ya kira ne, wato ya gwama aikin haji da umra, ko kuma ifradi aikin haji kawai, to in lokacin da suka zo farkon zuwan su Makka, idan sun yi sa'ayi ba sai sun sake a yau ranar sallah ba. Idan kuma ba su yi ba, to lalle wajibin su ne yau ranar sallah su yi sa'ayi kamar yadda mai tamattu'i ma zai sa'ayi, ya su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayin nan kuma babu bambanci da na farko. Addu'o'in nan da yadda muka faɗa na can na farko na yin umra na tamattu'i shine ake yi. In mutum ya zo ce wajen hawa Safa, ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sannan kuma ya ce, bayan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar kenan, kuma sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al'azaba wa'dahu. Zai haka sau uku. Bayan ya haka kuma ya addu'ansa. In ya addu'ansa kuma sai kama sa'ayi. In ya kama sa'ayi, kamar da suke gudu ɗin nan, mun riga mun yi bayanin inda ake gudu din. To a taƙaice dai ranar sallah in mutum ya yi dawafi zai zo ya sa'ayi. Dawafi sa'ayin nan kuma da kamar da muka faɗa, in na umra ne wannan ya zama na hajji kenan. In kuma tamattu'i an kira ne yake da ifradi, in farkon zuwansa yayi yanzu ba sai ya maimaita ba. Saboda haka dai wannan shine a taƙaice a ranar 10 ɗin nan. Daga nan kuma zai koma ainihin Mina ya je can ya kwana. To dai ga jamra ta farko ranar 11, wato ranar 10 sun dawo Mina, sun zo sun kwana. Kuma gashi nan kowa ku gani alhaji ya saka kayansa na gida da hularsa, tunda dama ya riga ya yi jifa, ya yi aski, ya ji a dawaful ifada, to ya halatta ya sa kayansa na gida. Yau 11 ne ga wata, ga nan sun yi jifa a jamratul ula, in sun yi wato jamratul sugura, daga nan kuma za su koma gefe ta hannun hagun ɗinsu su kama ainihin addu'a. Haka ake yi. Ranar da a jefi duwatsu ne 21. To gashi nan yanzu sun riga sun yi ɗaya, kuma sun yi ɗaya ɗin nan sun jefa duwatsu bakwai. Gashi nan kowa ya fuskanci alƙibla yana ta addu'a gurgurdan abin da ya sauƙaƙa masa, makansa ne, wa ƙasansa ne, wa iyalansa ne, da abin da ya sauƙaƙa masa, gashi nan yana ta addu'a. Daga nan kuma Sai su wuce su je jamratul wusda, wato jamra ta tsakiya. Daga nan kuma sai su sake yin kamar yadda suka a jamratul sugura nan, wato bi ma'ana su jefi duwatsu bakwai. In suka jefi duwatsu bakwai, sai su gusa gaba. In sun gusa gaba, sai su sake fuskantar alƙibla. In sun fuskanci alƙibla, sai kowa ya addu'a. Kamar yadda aka sani, ana jifa ɗin akan ce Allahu akbar, Allahu akbar. Duk lokacin da aka jifa aka ce Allahu akbar, duk lokacin da aka jifa ka ce Allahu akbar. In duwatsun ka bakwai suka kare, to sai ka yi gaba ka ci gaba da addu'an ka daga nan har ka je. To ga su yanzu sun zo ainihin jumratul wusta, wato jamra ta tsakiya. Kowa yana cewa Allahu akbar da duwatsu bakwai yana jefawa. In alhazai suka gama jefa wannan jifa ta ranar 11 ta wannan wusta ɗin nan, to za su yi gaba daga nan har su je jamratul Aqaba. A bambance, ranar 10 fa ranar jamra ɗaya ake jifa, kamar yadda bayani ya gabata, kawai ita ce jamratul Aqaba da duwatsu bakwai. Amma ranar 11 da ranar 12 da ranar 13, idan mutum ya kai duwatsu kowace rana 21 ake, kuma ba a yi sai rana ta yi zawali, bi ma'ana sai azhar ta yi. Ba kamar ranar sallah ba, ranar da ake jafa na duwatsu bakwai kawai, ranar da hantsi ake yi. Da haka ma manzo Allah wancan karo da ya taso daga Mina, da kawai ya zo da hantsi sai ya je jifan jamratul Aqaba da duwatsu bakwai. To amma ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 sai rana ta yi zawali tukunna. In ba haka ba mutum yayi bai yi ba. Saboda haka ne tun da rana ta yi zawali, sun yi jifa a jamratul ula, a jamratul sugura, sun yi jamratul wusta, gashi nan kuma za su je jamratul Aqaba, ita ce ta ƙarshe wadda take kusa da Makka, za su yi jifa. To a wancan jamratul Aqaba ba a addu'a, daga mutum ya jifa kawai sai ya dawo. In ka ce za ka tsaya kai addu'a ma, za a tattake ka, za a humurtsa da lokacin tana da cikowa ita wannan jamra din. To gashi nan sun zo sun fara jifa. Duk lokacin da ake jifa za a ce ainihin Allahu akbar, Allahu akbar. In aka gama kawai sai a kewaya a dawo a tafi masauki, wato shine tanti, shine hema. Daga nan kuma a sake kwana zuwa ranar 12. Ranar 12 ma sai rana ta yi zawali a zo a yi ainihin wannan jifa da duwatsu 21. Ga sunan dai alhazai suna komawa. To in suka je suka yi jifa da 21, to daga ranar 12 ɗin nan ya halatta mutum ya baro Mina ya tafi Makka, ya je ya dawafin ban kwana ya tafi, ko ya je Makka ya zauna har zuwa lokacin dawafin kwana. Shine inda Allah ke cewa wa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi, wanda ya gaggawa ya tafi ranar ainihin 12 ga wata, wato wannan babu komai a kansa. Haka nan kuma wa man ta'akhkhara fala isma alaihi, wanda ya jinkiri bai tafi ba ya ba kai 13, kamar yadda manzo Allah sai da ya kai ranar 13 a wannan guri, to wannan shine ma yafi zama daidai, ya samu ainihin babban lada. To ga sunan dai alhazai dai kamar da kuka gani a wannan hoto, gashi nan suna ci gaba da ainihin jifan jamra, wato kenan ranar 12, ranar 12 ga wata, ga sunan suna jifa. Haka za su yi jifa din su kare kamar yadda suka yi ranar 11, haka za su yi ranar 12, babu bambanci. Duk duwatsu 21 ake jifa a kowace rana, kowanne bakwai bakwai. In kai bakwai sau uku zai baka 21. In kuma ta ranar sallah ne, wannan duwatsu bakwai ne, bayani mun karara mun karara, bakwai kawai ake, ita kuma da hantsi ake. Amma waɗannan duk ana yi ne sai rana ta riga ta yi zawali. To wannan idan mutum ya kai ranar 12, muka ce ya halatta ya tafi masa. In ya kai ran 13, ya halatta ya tafi. Daga nan kuma sai koma Makka, in dawafin ban kwana zai, in ranar zai tafi ya ban kwana. In kuma ba ranar zai tafi ba, to dai ta zama yana nafilfilin sa, yana sauran abubuwa, sai ranar da za su cikin sunan aikin hajji. Ziyara wata aba ne mai zaman kanta, ko da wani lokaci zaka je kai. Dan wani ƙarin bayani da nake so wajen jifa ɗin nan, akwai waɗansu suna riyawa cewa wai shedan suke jifa. To gaskiya ya kamata mu daina riyawa cewa shedan muke jifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira shi jifan shedan ba, manzon Allah ya kira su jamra ne, kamar yadda faɗa hadisin sa yake cewa inna ma ju'ila ramyul jimari was-sa'yu baina safa wal marwa li iqamati zikrillahi azza wa jalla. Manzon Allah ya ce an sanya jifa ne, ainihin an sanya jifa ne da kuma yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa don a tsaye da ainihin ambaton Allah. Don haka nan kar mu yadda mu ɗauka jifa ne kai sakamakon jifan shedan ne. Sakamakon ma wannan suna da aka bashi na wannan ainihin cewa jifan shedan ne, akwai waɗanda suke zuwa suke jifa da takalma, suna ashar, suna ce shedan ubanka, shedan abu kazan ubanka, sun ɗauka cewa shedan suke jifa. Kai akwai wanda ma yake nan taɗi cewa akwai wata irin mata masu zaman kansu ɗin nan wadda ta tafi aka kai ta aikin haji, da ta je ranar jifa aka ce ki je ki jifa, ta ce ita ba za ta je ta yi jifa ba. Aka ce ba za ki je ki jefi shedan ba, ta ce dan me dan jefe shi, wa daure mana gindi a Najeriya? Ai shedan ne ya daure mana gindi a Najeriya muke karuwanci, dan zo nan jefe shi. To ka ga nan maimakon ta ɗauka jifa nan ibada ne, ta je ta yi addu'a ta samu lada, ta yi ambaton Allah, sai ta ɗauka cewa jifan shedan ne. Da haka ma ta ce tunda su shedan ne ya daure musu gindi a Najeriya suke zinace zinace, da haka ita ba za ta je ta jefe shi ba. Don haka da ya kamata a sani, manzo Allah bai kira jifa ɗin nan jifan shedan ba, ya kira sunansa jamra. Inna ma ju'ila ramyul jimari wasu ay baina safa wal marwa li iqamati zikrillahi azza wa jalla. Yace an sanya ayi jifa ne da kuma sai safa tsakanin Safa da Marwa don a tsaye da zikirin Allah. To wannan a taƙaice dai shine aikin haji a nan. Sai kuma magana a bayan an yi dawafi na bankwana a jikin wannan ɗakin Ka'aba, to aikin haji ya kammalu. Daga nan kuma wanda bai yi ziyara ba a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi Madina ya kuma yi ziyara.
To yanzu nan hanyar Madina ne, kuma gashi nan cikin garin Madina ne, wato Madinatul Munawwara ko Madinatul Nabawiyya. Idan mutum ya je, sai ya wuce kai tsaye zuwa ga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin yin sallar nafila a wannan guri. In yi sallar nafila raka'a biyu ko abin da ya sauƙaƙa masa, daga nan in ya samu shiga rauda shikenan, bai samu shiga rauda ba, rauda ba lalle ne aka ce sai mutum ya shiga ba, amma in ya samu ya shiga yana da kyau, don hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina, ko kuma tsakanin mimbarina da gidana akwai ainihin wani dausayi daga cikin dausayin aljanna. Saboda haka na waɗansu ke ganin musabi ne mutum ya sallah ko nafila na raka biyu a ainihin rauda. Daga nan kuma sai je ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abi Bakar, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Ababakar, assalamu alayka ya Umar bin Khattab. In yi musu sallama, daga nan kuma sai ya fita, sai ya tafi Baƙi. In ya tsaya ya salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi kyau. In mutum ya tsaya ya addu'a wa Umar, ya yi kyau. In mutum ya tsaya ya addu'a wa Umar, ya yi kyau. To amma dai abin da aka rawaito, Abdullahi bin Umar kawai yakan isu ma yayi daga yin sallama. In ya je kawai yakan ce assalamu alayka ya Rasulullah, sai ya wuce, ya ce assalamu alayka ya Ababakar, sai ya wuce, ya ce assalamu alayka ya abati, ko kuma ya ce assalamu alayka ya Umar. Duk dai an riga an ruwaito daga wannan. In mutum alhazi ya wadatu da yin sallama wa manzon Allah da Abubakar da Umar, to shikenan. Wanda zai fara tarwar manzon Allah, daga shi kuma sai Abubakar, na ƙarshen su sai Umar. To in ya gama sallah sai fita wannan fiska din ta gabar, daga nan kuma sai tafi Baƙi, ya je ya samu sauran sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke bunne a wannan guri, su ma ya musu sallama, ya yi musu ainihin gaisuwa. In ya je ce assalamu alaikum ya ahla dara qaumin mu'minin, inna insha Allahu bikum lahiqun, Allahumma yarhamkum, Allahumma yaghfir lakum khatayakum wa dhunubakum, gurgurdan abin da ya sauƙaƙa na addu'a ya yi musu. Kuma ba dai je ta shafan wannan ƙarfe ko na manzon Allah da yake jikin kabarin manzon Allah ba, ko wannan ƙarfe da yake cikin Baƙi. Wannan shirka ne, wannan biɗa ne. Ba inda aka ce mutum ya shafi wani ƙarfe ya shafa a jikinsa don neman tabarruki. Haka nan lokacin da mutum yake ziyara a wajen manzon Allah, in zai addu'a tasa ta kansa, to ba zai addu'a jikin kabari ba, ba kuma zai kalli ainihin kabari ba. Ana addu'a ne ana kallon alƙibla. Duk addu'an da musulmi zai yi, duk addu'an da mumuni zai yi, zai fuskanci jihar alƙibla ne, ba jihar kabari ba. Masu bautan kabari su ne in suke lokacin da suke addu'a suke kallon kabari. To ya kamata mutane su sani ba a roƙon mai kabari, mai kabari baya biyan buƙata, wanda yake biyan buƙata shine Allah. Saboda hakan nan wanda ya tashin addu'a ya ji tsoron Allah, ya fuskanci alƙibla, ba wai kabari ba. Hakan nan waɗanda kuka so suke addu'a suke kallon kabari ɗin nan, to kuskure ne. Zaka wannan wurare da ake nuna ɗin nan su ne inda manzon Allah yake. A wajen guri na mai ƙarfe na farkon nan shine manzon Allah, ƙarfe na biyu Abubakar, ƙarfe na uku Umar. To wannan dai nan cikin masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko da ga masu ziyara ga sunan suna tsaye. To waɗanda suke tsaya suke karance karancen nan a nan, to gaskiya ba sunna ne ta sa mutum ya zo da wani littafi yana karance karance ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, Abdullahi bin Umar yana isuwa ma da sallama kawai, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika, assalamu alaika ya Ababakar, assalamu alaika ya abati, ko kuma ya ce assalamu alaika ya Umar bin Khattab. To wannan abun da ake yi kenan. Amma ka zauna kana ta addu'a karance karance ka hana waɗansu yin nasu, wannan ba daidai ba ne. To in mutum ya fita daga nan, yana da kyau ya je ainihin Uhudu. Uhudu ɗin nan wuri ne wanda ake addu'a a wurin. Akwai shuhada irin su Hamza, wadda mutane wajen 70 ɗin da aka kashe a yaƙin Uhudu a nan suke. To nan dai da kuke ganin da alhazai suke ɗin nan shine ainihin kabarin Baƙi, ga ta nan an kewaye ta da babban ganuwa kusa da kasuwan Madinatul Munawwara. To nan ne ake zuwa ake yin wannan ziyara. To daga nan mutum ya gama da Baƙi, kamar yadda na fara, sai Uhudu. To nan Uhudu ne gashi nan inda kabarin Hamza yake, shi ma gashi nan a kewaye. Wancan dutse da kuke gani shine Jabalur Rumat, a bayansa akwai dutsen Uhudu wadda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci Hamza da sauran shuhada. To lalle ne alhaji ana son nan ma da cikin abu mai kyau in ya zo. Wannan ƙarfe da kuke gani shine ainihin wanda yake kewaye da ainihin shahidai wanda suka yi shahada a ainihin dutsen Uhudu. To daga nan abin da ya rage ainihin sai mutum ya je ainihin masallacin Quba. To wannan masallacin kuke gani gashi na ana nuna masallacin Quba ne, wanda yana daga cikin sunna alhaji ya je gurin ya yi sallar nafila raka'a biyu. Wannan ainihin hasumiyansa ne. Manzon Allah yakan yi alola ya je, har ma manzon Allah yake cewa wanda ya alola daga gidansa ranar Asabar ya tafi Quba, kamar ya samu ladan umra. Saboda haka nan kenan dai sunna ne mai kyawu ga alhaji da ya je Madina ya ziyarci wannan masallaci na Quba, wanda Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ginawa kafin ya je gina nasa na Madina. Nan ma mutum ya je wannan masallaci, abin da zai yi nafila ne raka'a biyu, sannan ya addu'o'in sai fita. Waɗannan wurare su ne suka tabbata a sunna inda ake ziyara a Madina. Su ne, bari na irga su. Na ɗaya akwai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu akwai Baqi kamar yadda muka faɗa, na uku akwai Uhudu, na biyar akwai wannan ainihin masallaci na Quba. To bayan wannan, duk wuraren da ake zuwa ziyara biɗa ne, ba su tabbata ba. Manzon Allah bai ce aje ba, bai kuma yi umarni ba, shi bai je ba. Kamar masjid Qiblataini da alhazai suke zuwa har su yi sallar nafila a wurin, to nan manzon Allah bai ce aje ba. Ga kuma shi nan ana nuna a wannan masallacin manzon Allah ne. Haka dai masjid Qiblataini bai cikin sunna, masjid al-Ijaba bai cikin sunna, Saɓa Masajid bai cikin sunna, tafiya wajen Ka'abul Akbar bai cikin sunna, zuwa Bayar Ali don ziyara bai cikin sunna. In mutum ya je dan ya gani wuraren tarihi, to wannan babu laifi, amma mutum ya je da sunan sunna, to wannan ba da a yadda masa ba, dan sunna ba ta tabbata sai akwai dalili daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbatar sunna ne. To a taƙaice dai kusan wannan shine ƙarshen aikin haji da zamu iya wannan bayani a nan, da mu tsaya a nan. Sai dai muna kira ga mutane, duk wanda Allah ya sa ya ji kuskure ko ya ga kuskure abubuwan da muka gabatar, to ya shina mu 'yan adam ne, da mu iya kuskure, kamar yadda manzo Allah ya ce kullum ne adam khata, kowane ɗan adam mai kuskure ne, wa khairul khata'ina tawwabuna, fiyayyu daga cikin masu kuskure sune masu ainihin tuba. Da haka duk wanda ya ga kuskure zai aika ma ɗaya daga cikin irin wannan 'yan kwamiti wanda mai ƙoƙarin wannan aikin haji daga farko har ƙarshe. Daga farko akwai ni Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda da jagoranci wannan abubuwa. Akwai wanda ya zama sakatare na wannan abubuwa, shine Dalhat Hamid Bello. Bayan haka akwai Musa Babaladan, zai iya tuntuban sa. Akwai Shehu Barau Ningi, zai iya tuntuban sa. Akwai Alhaji Ladan Garba Ilela, zai iya tuntuban sa. Akwai Attahir, ma'aikacin NTA, zai iya tuntuban sa. Sannan kuma akwai Abubakar PDP, shi ma zai iya tuntuban sa. Akwai kuma Sagir Adamu, ma'aikacin BRC Bauchi, zai iya. Akwai Muhammad Tukur wanda yake Karofin Madaki, shi ma zai iya tuntubansa. Bayan haka kuma na ƙarshen su shine wannan bawan Allah wanda yake limanci a nan masallacin Federal Locus, wanda ake ce masa ainihin Jibrin. So shi ma mutum zai iya tuntubansa. To ko ɗaya daga cikin waɗannan 'yan kwamiti mutum zai iya tuntuɓa in ya ga gyara ko ya ga kuskure ya aika masa. A taƙaice dai wannan shine aikin haji, sai aikin su na ibada su dawo lafiya. Kun ga yanzu alhazai nan suna ta sauka, suna hawa jirgi lafiya, kuma sun sauka lafiya. To haka muke mafata ga dukkan alhazan mu za su je aikin haji bana, su je su yi aikin ibadan su lafiya, ai ibadan kuma ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah, kuma su dawo su damu isa iyalan su lafiya ƙalau. Allah sa hajjin da zamu yi ya zama hajjil mabrur, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, wanda hajji kubutacciya ba ta da wani sakamako sai aljanna. Sai in ce wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin wa bi ni'amihi tatimmu salihat. Anan da mu dakata. Allah ya sa abin da muka yi, Allah ya ba mu ladan sa, Allah ya ba mu ikilasi, Allah ya sa mun yi don Allah, Allah ya ba mu dama mu faɗaɗa wannan abubuwa baɗi ya fi haka ƙayatarwa, mu yi ɗore a wannan ƙasar domin mutane da su zo su gani, su ji, su samu ladan gabatar da ayyukan aikin hajjin su kamar yadda shari'a ta ce. Kamar yadda na fara faɗa a hira da aka yi cewa mun yi wannan abu ne da kyakkyawan niyya da sa ran alhazanmu da suke biyan maƙudan kuɗin su ba su san wannan aikin haji ba, za su amfana, za su ƙaru don su je su gabatar da shi kamar yadda ya kamata. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
ولا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لبيك.